Rasulallah.
My life belongs to you. You are my everything. Ya Rasulallah. In the name of Almighty Allah, the Merciful, Creator of ugly and beautiful. You bless me, Allah, I'm so grateful. You made me among the lovers of Rasulullah. All praise and blessing upon our Prophet, the greatest prophet of the all prophets, the one I praise always with all respect. Muhammad, peace be upon him. Ya Rasulallah. My life belongs to you. You are my everything. Ya Rasulallah.
His all family members are included. His companions too not excluded. The lovers of Allah we are to be concluded. Let it be love and the respect of Rasulallah. We come to you all lovers with latest fashion. In English talk with different impression. In everywhere we will show him our love and affection. It's beyond imagination, our love for Rasulallah.
My heart belongs to you. My life belongs to you. You are my everything. Ya Rasulallah.
Loving him is compulsory. And praise him to me is very necessary. My love is permanent for him, not temporary. It's so exciting loving you, Ya Rasulallah. Most respected leader in the world leaders, the most honorable person in the universe, the most exceptional one, different to others. My special desire, Ya Rasulallah.
My heart belongs to you. My life belongs to you. You are my everything. Ya Rasulallah. Great Savior of mankind, my prophet, the most educated person. He is the perfect in the world and the world after. He is the target. Do remember me in heaven, Ya Rasulallah. Whoever have your love have everything. Whoever miss your love miss everything. You are my love and you are my everything. I devoted my love to you, Ya Rasulallah. My heart belongs to you. My life belongs to you. You are my everything, Ya Rasulallah. First and the last, he is so wonderful. The most tolerant, his heart so peaceful. The most handsome, his face is so beautiful. The greatest hero, Ya Rasulallah. The humble one, and he is so noble. His enemies are facing big trouble. In hellfire they will always grumble. This is the reward of your enemies, Rasulallah. My heart belongs to you. My life belongs to you. You are my everything, Ya Rasulallah. That is the last destination of your lovers. Hellfire, the last destination of your haters. I choose to be one of your lovers and your singers. I am a repented lover to you, Rasulallah.
Contented. It removes sadness in my heart, removes all debt. You are my choice and choice of my parent. We surrender our love to you, Rasulallah. My heart belongs to you. My life belongs to you. You are my everything, Ya Rasulallah. My God, my love for you is endless. To love and praise something not you is useless. To hold someone there is not you is meaningless. You deserve total submission, Rasulallah. Nobody will ever have it without your love. Complete faith confirm if you are the most love. It must always be above of every love you are love. You are my most beloved heart, Ya Rasulallah. My heart belongs to you. My life belongs to you. You are my everything, Ya Rasulallah.
My love, my desire, my friend Muhammad, my prophet, my savior, Nabi Muhammad. In you, everything I see is standard. Good character, humbleness, I sallallahu. Number one in terms of generality, the uncomparable one in generality, the only person who has the ability of giving the heaven. You remember me, Ya Rasulallah.
I rest my pen at this point here. My feet all of us here and out there. Is your brother with me, Sudaniya, Nasir Musa, both lover of Rasulullah. My heart belongs to you. My life belongs to you. You are my everything, Ya Rasulullah.
الرحمن الرحيم. وصلى الله على حبيبي وحبيبكم محمد. إله العالمين، بالصلاة والسلام كالعادة على حبيبك الذي لا لنا ثانيه محمد. إله العالمين، فصل وسلم على فرد واحد الذي أخرجته وأوحدته في الخلق كلها، مولى الموالي، من استحق بكل المدح، محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Yawwa, ai ba majalisi da zan yi illa iyakaci in taya mu murna. Wannan ƙasa'i da aka biya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mai hankali mai tunani wallahi ya ishe mu. Za mu zo ranar majalisi sai mu majalisi, amma yanzu hankali ya nutsu da manzon Allah. Kasidin gaba ɗaya daɗi ya fuzu bihil muski wal musabbihu, mai da mai faɗa yana jin daɗi, mai ji yana jin daɗi. Ka ji wasu kalmomi kaɗan: my heart belongs to you, my life belongs to you, you are my everything, ya Rasulallah. Ai waye ba zai so wannan ba? Take my heart, zuciyata taka ce, rayuwata taka ce, kai ne komai nawa ya Rasulallah. Waye zuciyarsa ba ta annabi ba sai ya ci wuta. Waye rayuwarsa ba ta annabi ba sai ya ci wuta. Waye ba annabi ne dukkaninsa ba sai ya ci wuta. Ba wata zuciya da Allah ya halitta da za ta bar manzon Allah ba ta shiga wuta ba. Babu zuciya da za ta so annabi kuma Allah ya azabtar da ita. Babu jikin da zai karɓi manzon Allah ya ci wuta a yawmul qiyamati. Babu wanda bai mika dukkan Lamuransa ga manzon Allah ba, sai ya tsira. Shine na malam Sudani ina faɗa yake cewa you deserve total submission. Ka cancanci a yi maka sarandar komai gaba ɗaya, a ɗauka a ɗora shi a cikin ka. Me yasa? Allah ne yake cewa lokacin da kafirai suke galabi ga manzon Allah, suna cewa wa idza tutula alaihim ayatuna qalu asatirul awwalin. اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Sa suke yi idan wannan abin da ake karantawa ne, launa sha'u la qulna mithla hadha, da mun ga dama mu ma za mu faɗi irin wannan ayoyin wanda kun san ƙarya ne. Ai ta'i da mutum da aljan za su haɗu ala an yi atu bi misli hadha alqur'ani la ya'tuna misli wa qawlu kana ba'dhum li ba'din zahira. Ina mutum da aljan za mu haɗu mu zo da aya ɗaya, wallahi duk taimakekeni wanda za mu yi wa juna ba za mu zo da kwatankwacin sa ba. Shine za su ce su ma za su faɗa. To Allah, in Qur'ani nan gaske ne, kai mana ruwan duwatsu, ka zo mana da azaba mai raɗaɗi saboda annabin. Sai Allah ya ce da ba dan annabin ba da kun ci gidanku, amma tun da annabi ku ba zan muku azaba ba. Wa ma kana Allahu li yu'azibahum wa anta fihim. Allah ba zai azaba ba tun da kana cikin su. My heart belongs to you. Zuciyata tana nan gurin ka. Na ga zuci garin da gumaka ma suke, ake faɗana, ake kewaye Ka'aba zikitir, garin da ake binne mutum da ransa, garin da ake kwacen mata, garin da ake roƙon baɗala, garin da aka sarautar da gumaka, garin da ake biya da baƙin jini, garin da ake tsina wanda yake Allah ɗaya ne. Allah ya rantse da shi dan kana ciki. Da ba zan ba ka zuciya ba. Ce la uqsimu bi hadha albalad wa anta hillun bi hadha albalad. Bayan duk iskanci a nan ya tare, Allah ce saboda kai bara in ɗaki mai makwabta ya Muhammadu Rasulullah. In baka ba shi zuciya ba, wa za ka ba? Bayan ana jan kunnen ka ana gaya maka haramun alaihi naru qalbun ahabbahu. Zuciya da ta so annabi ya haramta wuta ta ci ta. Baka ji annabi ina faɗa ba, yana ta man khatala da hubbi bi qalbi abdin illa harrama Allahu jasadahu ala nar. Soyayya ta bata cuɗanya da wani jiki da jiki da zuciyar mutum ɗaya ba, sai Allah ya hana wannan jikin gabarin cin wutar jahannam. Hadisin Abdullahi bin Umar. Mai hankali sanadin annabi yake sai ka ce my heart belongs to you, my life belongs to you. Rayuwata ta ce kai ka fi kowa sanin ya kamata, kai ka fi kowa san Allah, ka fi kowa tsoron Allah, ka fi kowa yi wa Allah daidai. A wani baitin su can suke faɗin shi ne most educated and perfect, wanda ya fi kowa ƙarfin ilimi kuma cikakken da ba a yi. Wane ne ya fi kowa ilimi? Most educated one, ka ce ɗan Abdullahi ne. Ya kace ya fi kowa ilimi? To ga yamin malaminsa, ina ya je ya duka, waye ya biya masa, ina ya je ya tono, da wa suka hira, wani littafi ya yi nazari, me ya bai gaya maka ba? Ya gaya ma zahiri, ya gaya ma baɗini, ya gaya ma ilimin awwalina, ya gaya maka ilimin akhirina, ya gaya ma labarin isassun fari, ya gaya ma masu zuwa na gaba, ya gaya ma gaibul guyubu shi ne Allah. Ido bai gan shi ba, kunne bai ji shi ba, hasashen bai kawo shi ba, a bakin wa maka ji? A bakin uban masana ɗan Abdullahi. Ya baka labarin jiya, ya baka labarin yau, har yana ta wa ma huwa ala gaibi bidani. In ka zo ma gaibin zai baka, ba zai ma ruwa ba. Faifayayyen almajirin Allah mai sannu kuri uka falatarsa, ni Allah zan biya maka, ba za ka manta ba. Masanin ciki da waje, masanin fari da ƙarshe, mai alam na sharaha laka sadaraka, mai wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi rabbi arabtu kulla shay'in. Abu Hurairah ya rawaito hadisi, ya ce annabi ya ga, ya ce bi rabbi ya Abu Hurairah, na rantse ba ta Ubangiji na, arabtu kulla shay'in, na san komai. Ta maka most educated. Ba malami izo da Qur'ani sura 114 aya 1666 da wakafin da ayoyinsa da komai ba a taba jin da kuskure ba. Duk kuma ayar duk Qur'ani ka tuna zancen Allah ne aka kawo shi aka man daurin huhun Ba mai iya kwance wannan ruhun sai saye da sakale na Muhammadin Rasulullah. Hadisai ne suke fitar da aya. An ce Qur'ani ya cika, ma farɗana fil kitabi min shay'in, babu abin da baya cikin Qur'ani komai. Amma ka dai wannan sai ka ga ba gane ba, in ka dai kana ba gane ba, ta ina sallar magariba a Qur'ani raka'a uku je kace ban ganta ba, ina sallar asuba raka'a biyu a Qur'ani kace ban ganta ba, ba da labarin zakar raƙuma a Qur'ani kace ban gani ba, ban yaya na ga malam Sudani ya daura zan je shigan mata a Saudiya a Qur'ani ce ban gani ba. Ya aka ce Qur'ani ya cika, yi ya cika da manzon Allah. Wata aya take da manzon Allah take shine wa ma atakumur rasulu wa ma nahakum anhu. Idan ka rasa abu ko ba makarantar dan abu, a nan ake cika Qur'ani. Most educated, mafi ƙarfin masana. Ka tuno kisar wannan mai izgilancin bai yahudan da izo wanda ake ce masa Kabaku, ya zo wajen maza Allah ce an ce ka san komai, ina sunana a Qur'ani? Zana ce Aliyu da ko Qur'ani aman idan sama'un fadarat ita firya ina kai tafi ayi suratin ma sha'a. Sai maza Allah idan nara ku biya fi ayi suratin ma sha'a ka baku sunansa. Sai fashe da kuka ya dafa kansa, ita an ce kai annabi ne mun ja a yau na shaida ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Most educated, well perfect, mafi sanin masu sani, cikakken cikakke, sharaken duniya sharaken lahira ake kiransa, shi ne perfect, perfect, cikakken annabi wanda duk idan shi ɗan abu kai ya rago, in ya ce ba kai rago ba kauce ya ci gashin kansa. A Allah ya tara annabawa ya ce musu me haza ujubtu, me suka ce la ilma, ku faɗa mana kare ta aka yaya sai ba da na min shafi'in illa anta. An da su washe da ka suka ce manzon Allah wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakunu rasulu 'alaykum shahida. Wa suke jira mai gida? Me yasa shi ta aide wakati shi ne perfect? Su tuhumarsa ake, shi kuma rarrashinsa ake. Su ta ake ku kawo, shi ko miƙawa yake. Zugum suke, shi ko faɗa yake. Ɓuya suke, annabi bayyana yake. Rashi suke, annabi miƙawa yake. Kara gefe suke, annabi ceto yake. Daukewa suke, annabi buɗawa suke. Komawa suke, annabi jawowa yake. Kowa ya tsaya, annabi ne kaɗai a tsaye. Jarumi na kan buraka yau mulkiyama Muhammadun Rasulullah. Dama akwai perfect, akwai cikakke, single unit. In ya ce Allah ne ya ce, ya yi aiki Allah ibada lada, ya tabbatar Allah ya jinjina masa. Perfect. Sai ya ce ne, malam sai kita you are my everything. Kai ne kowai nawa, kai ne kowai tawa, kai ne kowai tawa. A can na manta farkon abin da suke faɗa, suna nufin miƙuwa ga waninka useless. An ji baitin ko? Miƙuwa ga waninka is useless. Duk wanda aka kama ba kai ba useless, ba amfani. Na so ba useless za su ce ba. Miƙuwa ga waninka is senseless. Rashin hankali ne na lafiyar ce ai. Useless, senseless is the same, it ended with S. Useless, senseless, useless, senseless. The requirement of the song is accepted. Kafiya ta waƙar ta karɓu. Useless and senseless. Karkata ga waninka is senseless. Rashin hankali ne. Me yasa ka idan ama ya ribuka? Kamar abin da kake kokonto ka kama mai garanti. Waye mai garanti? Ɗan abdu. Kafin Qur'ani an ce ya cika, kafin Qur'ani ya shigar, kafin Qur'ani ya ɗaukaka, kafin Qur'ani ya ɗinta. Ramin da ka za Qur'ani da girma. In yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun. Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Ba a ganin girma da zato, namu ba zato ba ne. Namu ba zato ba ne, kowa a ƙasa, namu a fadar Ubangiji. Kowa yana tunani, namu kar ike faɗa. Kowa akwai abin tuhuma, namu ake miƙawa. Kowa ne ma yake, namu ne farkon sura. Kowa ɗalibansa ake, namu ne mai hadisi. Kowa zato yake, namu ne mai tuta da duniya. Kowa na rage ne, namu ne mai.
Zartacce akwai wa Allah ya haɗa sunansa da nasan ba shi ba akwai wanda Allah ya rage ba da shi ba akwai wa ya ka annaba kan doki ba Allah ba akwai. Waja'a bihi yau wa ja'a nikita waja'a bihi fil hashri ya qadamu ilmu. A ce kamar ka ce Allah ya riko hannun manzon Allah ne a kiyama ya ce ga gwanina. Sai kowa ya ce you are my everything. Kai ne komai na ji na kai, tafiya ta kai, zama na kai, tashi na kai, shagalta ta kai da a kiyama ka huta. Li kullum bi'in minhum yawma idhin sha'anun. To sai ce ni shagalta ta kai, you are my everything. Ta yaya za a wahala in ka ɗau wannan kai ne komai nawa? In na ce da kai wannan ka bai yawa kansa, me zai wani sa, wa ya faɗe shi, wa ya kawo shi, me yayi wa Allah, me Allah ya ci kansa, me Allah ya bashi, an ce sai da shi, an ce ya kawo, an ce ya nuna, an ce ya iya, an ce yana da shi, an ban gafara ne, ana yi masa lati ne, ana yi masa kirari ne, an tare mafaɗa ne, Allah ya zagi a kansa, Allah ya zuba domin sa, ko Allah ya ɗora masa, ya ba shi gurin aljanna, ko ya ba shi wuta kiyama, ya zo a kan buraka, ko mala'iku sun rako shi, an tsaye hisabi dan shi, ko an ce zai ceto, an ba shi ta kiyama, ko an ba shi kullun aljanna, ko shi ne aljanna, ko ya sunansa, tafaran Allah ne, ko ga Allah ne, an ji shi da Allah, ko ya zo a kiran sallah, ya zo a iqama ne, ko ya zo a tahiya, ya zo a Qur'ani ne, ko an ji hadisansa, an ji girmansa ne, ko ya zo a imani, ya zo a musulunci ne, ko ya zo a da'a, ya zo a isa ne, ko ya zo da yadda ne, an ba shi faɗi ne, ko an ba shi faɗa ne, an ba shi tsayuwa ne, ko an ba shi ceto ne, wa aka ba kullu. You are my everything, Muhammad Rasulullah. Masu ya Rasulullah. Alƙawari muka yi wanda za mu taru za mu tashi 12. Wallahi ban san haka daɗin abin zai ja ba. Da na ta ɗaga a kai ƙarfe 1. Gashi idan mu muka saba alƙawari bai kamata a ga wani ya cika ba. Uku bil ahad. Inna al ahada kana mas'ula. Annabi ya ce salatu man kunna fihi fa huwa munafiq. A ciki shine wa iza wa'ada akhal. Wanda yayi alƙawari ya saba. Na gamsu na ji daɗi. Ko Allah ina so mai malam na so su dani addu'a. Allah ya riƙe mana shi kan duk duniya duk bala'i kan da juya wa annabi ba. A gama jika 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 a bar mutum a cikin annabi. Ka yi haƙuri malam nasu mai zagi izaga haka aka yi masoyin ka Muhammadu Rasulullah. Mai yabo ya bar yabansa la narju minkum jaza'an wala shukura. In annabi ya ma kawai kai, an bai ma ba ka yi wa abin da za ka yi mana. Kar ka aibata kowa ba ɗabi'ar ka bace. Dukkanin mu mafi yawan mu ɗan ɗariƙa ne. Wasu muƙadirawa, mu tijjanawa, kuma muridai ne na Shehu Ibrahim haka yake. Amma su mu kowa da jarabarsa ne, mu jarabar Muhammadu Rasulullah. In gado ce ita ma gada a ɗariƙa ba gada a gidan iyaye. Ka tsaya gam duk wanda ka ya tare ka akan annabi to sunansa maƙiyin annabi. Kuma kar ka taɓa tunanin za ka birge wanda zai tare ka akan annabi. Duk abin da za ka yi mai ka birge shi bai kai ka zo da annabi ba. In kuma yau idan mutum ya ji an birge shi da wani annabi to ya tambayi imaninsa. An fahimce ni? Da za ni ji ana yaban malami na in ji daɗi a yabi kuma annabi ji ne kuntu wallahi ba na fi shi. Rika manzon Allah da kyau wanda yake ɗariƙa ya riƙe ta hanyar Rasulullahi ce. Amma duk mutumin da ka isa a shari'ar manzon Allah dan aƙida to ya cuci ɗariƙar, ya cuci kansa, kiyama kuma wuta. Wanda da so sai tsaya a nan ko? A'a, ai da yake da ba, ai ba ma so mu daɗe. Allah ya saka muku da khairan. Ni da nace zan yi ta'aliki alhaɗa da Muhammadu Rasulullah. Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Malam nasu da zaka Allahu bi khairi jazaa'i wa ya'ti bi umuri allati ma arafta. Allah ya saka da khairan ala Muhammadu Rasulullah. Ya sa san annabi shine ajalin mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.